Ina so zan yi tsokaci game da ɗan jawabi da na yi jiya a wajen karatu game da wani bidiyo game da Sanata Barau Jibrin, wanda yake deputy Senate President ne, wanda na yi ɗan wasu jawabai a jiya akan wannan kadiya, wanda na ga mutane suna ta cece kuce a kai. So da farko dai ni ina so in faɗa wa mutane ba na adawa da kowa, ba na siyasa, kuma ba na shiga harkan 'yan siyasa. Duk abin da kaga ina magana a kansa, ina magana ne game da abin da ya shafi maslahar al'umma da ƙasa baki ɗaya. Sai dai abin da ya fi bani mamaki cikin abin da ni na tattauna a kai jiya, matsalar mu 'yan arewa. Matsalar mu 'yan arewa, muna da matsala kan abin da ya shafi mantawa da abin da yake mai muhimmi zuwa ga abubuwan da ba shi ne muhimmi ba. Ina ji a cikin karatun na mai minti 10 wajen kusan 12, wajen minti 12 na yi ina jawabai. So amma abin da zai baka mamaki shine duk inda mutane suka gani, ina ji maganganun da na yi cikin wannan bidiyon. So gabar da na faɗa a gaba da issue ɗin Barau Jibrin ya fi mahimmanci fiye da wannan wanda ya kamata a nan ya kamata a yi tsokaci, a kuma ɗauki abin da za a ɗauka na darasi, mu fara neman wa kanmu mafita a arewa. So ina ji maganganu kusan biyu zuwa uku na yi. Na farko sai na magana game da cewa shi Barau Jibrin, kuma wannan maganar da na yi ba ma na yi don in ci masa fuska, a'a, na yi ne ma don in jawo hankalinsu kan cewa su fahimci cewa su fa 'yan kudu ba wai suna son sa ba ne tsakani ga Allah. Kuma sai na ɗauki wannan bidiyon as example, wanda na kuma jawo hankalin dukkanin 'yan siyasan arewa, ba ma shi ba, game da cewa mu dawo mu rungume yankinmu. Wannan ba shi ne wai damu mutane ba. Wai bidiyon wai abin da ya dami introduction ne. To kaddara introduction ne, kaddara introduction ne. Shin kiran da na yi cewa su 'yan siyasan arewa su dawo su rungumi al'umma su kuskure ne? Kar wannan ya dame ka, domin ko ba introduction ba ne ko introduction ne, tunda misali dukkan ku da kuke faɗa cewa a'a, ai ba wai kin gaisawa suka yi da shi ba, ya zo ne ya yi introducing ɗin wasu. To kai da kace ya zo ne introducing ɗin wasu, kana wajen ne? Sai wani ya ce to ni ma ina wajen ne. Ya ce ba na wajen, amma abin da na gani a bidiyo da shi na yi amfani. Da shi na yi amfani. To kaddara kuskure ne ma misali ni na yi. Amma a cikin maganar na yi maganar cewa Boko Haram sun kai hari Maiduguri, sun ƙwace iko da wasu local government, wanda gwamnan Maiduguri ya yi magana a kai, wanda na yi kira ga gwamnati kan cewa ta yi abin da ya dace. Duk mutane fa hankalinsu bai kai wannan ba. Na gode ma wannan mutumin, ga yanan da suna, Allah ya saka mai da alheri. Muhammad Albarnawi, ɗan gidan Sheikh, wato ainihin ga yanan da suna wannan malamin na Borno. Ku ya haƙuri, sunansa ya shige min. Ɗaya daga cikin manyan malaman jihar Borno, Modu Sharif, Sheikh Modu Sharif. Ɗansa ya ɗauki bidiyon ya saka a shafin, sai ya yanki daidai inda ya san mas'alar yankin su ne sai ya saka, sai ya ajiye batun maganan Barau Jibrin din. Wannan bai kyauta ba. Wannan shine allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Idan ka ji magana to ka nemi mafi kyawun zancen ka ji, inda bai maka ba ka aje, inda ya maka kuma kai amfani da shi mai amfani. Amma mu 'yan arewa da yake mu aikin mu shine neman ina mutum ya gaza, neman kurakurai. Duk maganar da na yi, ina ji idan ka cire wannan batun maganar, wai duk abu hankalinsu inda ya kai Ba inda yake sai batun maganan Barau, a'a yana introduction ne, a'a ba introduction yake yi ba. Wai wannan ita ce ya zama wato topic of discussion a wato ainihin a cikin wato ainihin comment section. Madadin mai tunanin cewa na yi magana akan tsaro, tsaron nan ba wanda ta bari, tsaron nan bata ba kowa ba. Na yi magana kan issue na Zamfara, na yi magana kan cewa Zulum ya yi maganan cewa akwai hannun 'yan siyasa akai hare-haren Boko Haram da sauransu. Wai duk mutane a comment section, wallahi ni ina ganin kusan duk comment da na bi, wallahi da wahala ne ina haɗu da comment ƙwaya ɗaya game da wanda ya mai da hankali kan maganar da na yi, bare mu dawo mai tunanin ya za a yi mu ɗauki matakin da zai taimake mu. To a taƙaice dai wannan ita ce yake nuna ce maka masu mustaqbal na arewa ba mai kyau ba ne. Daidai lokacin da wani ma yanzu misali kallon yanzu wani ya yi comment, yanzu maganar da nake game da matsalar tsaro ne, tsaron nan za ta iya ritsa da shi yau ko gobe, amma kalle yanzu comment ɗin da ya yi, wai kai malam me kai menene ko ɗan jarida ne kai? Kaga irin wawayen da aka tara arewa kenan. Kuma shi wannan ya wannan magana ɗan arewa ne, za ka bibiya ma kila ko ɗan Zamfara ne ko ɗan Sokoto. Ni ban da matsalar insecurity, dan ni yanzu Abuja nake, kuma ka sani duk Najeriya ba inda ya kai Abuja tsaro, ba inda ya kai Abuja tsaro daidai gwargwado. To amma ya kamata mu fahimci cewa matsalar nan ba matsala bace wanda in ya wuce kaina ya fada kan uban kowa. To amma mutane matsalar da kake tattaunawa daban, matsalar da suke mai da hankali daban. Yaushe za mu samu mafita? Yasa matsalolin da kuke gani, wannan matsalar da kuke gani a cikin da muke fadawa, wallahi akwai jarabawa da Allah yake ba wa mutane lada akan ta, akwai jarabawa da ba lada za ka samu ba. Duk jarabawan da kai ne silar jefa kanka cikin ta, wallahi babu lada a cikin ta. Mu ɗauka cewa mutumin da ya je ɗauki mashin yana ganganci sai ya je faɗi ya ji rauni, yanzu zaka ce mishi wannan raunin da ya ji kafara ce gare shi? Ba kafara bace, saboda shi ya je ganganci, kuma Allah ne da kansa ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wallahi na yi mamakin yadda na ga mutane suna ta maganganu a comment section, har ma da wanda suka biye ma wanda suke cewa a'a, dan na san galibi su wanda suke cewa a'a ba wai sun ki gaisawa ba shi ba ne, introduction yake yi, suna tuna da alaka da siyasar sace. Ni ba abin da Barau ya taba tare min, ban san shi ba, ban ta fara alaka da shi ba, bare in tunanin ya tare min wani abu. Ba dan jihar Kano ba ne ni. Ni ina magana game da mas'alar ƙasa ce, kuma su wannan maganar da na yi ai ba ma suka ba ce, magana ce ta jan hankali. Kaddara hakan ta faru ko bata faru ba, amma ai ya cancanci a ja hankalin shugabannin su da su rungumi talakawansu, su da su rungumi talakawansu. So amma abin da ya kamata mu mai da hankali a kai ba fa shi muke mai da hankali a kai. That is our problem. To yaushe matsalar mu za ta warwaru? Yaushe? Yanzu a arewa za ka ji an kashe mutane a can, an kashe mutane a can, amma za ka ga a social media ana maganan waƙar Rara. Ai Rara shine jami'ar waƙa, ai Rara ya sai mota, ai Rara ya kaza. Wannan ita ce matsalar da ya damu arewa. To shi yasa wallahi duk mutumin da zai tsaya waye magana kan arewacin Najeriya yi sai sai sa. Wallahi dan in ka matsa wa kanka kan cewa wallahi abubuwa su ya daidaita, mutanen arewa su za su kashe ka. Wannan ka je ka duba over how many comment. Na baka assignment, ka shiga shafin nan yanzu ka duba. Akan wannan post ɗin ka duba comment nawa ne zaka gani. Comment nawa zaka gani. Akan wannan shafin comment nawa zaka gani. Shiga over 862 comment. Amma a cikin comment ɗin ba wanda ya tattauna kan matsalar da muke magana akan insecurity. Sai matsalar cewa a'a Barau introduction yi ba introduction yi ba. Ni fa na kawo wannan as example cewa su wa'innan manyan arewan su daina biye wa 'yan kudu. Wallahi ba ƙaunansu suke ba, kuma maganar na faɗa ƙarya ne? Ai ba ƙarya bace. Ba ƙarya bace. To ni yanzu misali ba wannan nake so ba. Wada ko ya yi mutum maganan sun ki bashi hannu ko ba su bashi hannu ba, wannan ba shi ya dame ni ba. Shi yasa kuka ga maganar da na yi kan sun bashi hannu ko ba su bashi hannu ba bai wuce magana da wahala in ya kai minti ɗaya. In yayi yawa minti ɗaya. Amma sauran maganganun da muka yi mun yi shi ne akan matsalar tsaro. Maganar da gwamnan Zulum ya bai isa ya tada hankalinka ba. Bai isa ya tada hankalinka ba.
Saboda haka ni dai duk abin da mutum zai yi kawai dan Allah. Amma in ka ce zaka biya halin ta 'yan arewa, so addu'a za ka yi ta yi ma Allah ya rusa arewa saboda halayenmu. Ba batun maganar ma Allah ya kawo sauƙi ba, a addu'a ma za ka riƙa cewa Allah ya rusa mu saboda halayenmu. So amma duk abin da za ka yi, kai dan Allah, saboda akwai innocent people da babu ruwansu. Amma wallahi ina gaya muku, mafi yawan mu 'yan arewa mutanen banza ne, mafi yawan mu masu san rai ne. Ku duba yanzu, ka duba Davido, duk inda za ka ga Davido mawaƙi ne da Allah ya bashi kuɗi, magana yake akan matsalar ya ƙasar nan za ta gyaru, yana damuwa game da halin da ta shiga. Amma mu yanzu duk mawaƙan mu akan me suke magana? Wa zan mawaka ya bani kuɗi, wa zan mawaka in yabe shi ya bani kujeran aikin hajji, wa dan kaza ya bani motoci. Wannan ita ce, a haka za mu kare, a haka za mu kare. To saboda haka maganar da nake yi ban ware kowa ba, amma mu abin da muke faɗa, duk wanda bai da kyakkyawan manufa a arewacin Najeriya, Allah ka rusa shi. Duk wanda ya zama matsala arewa da al'ummar musulmi da sauran al'ummomi ma, kai musulmi da kirista, kowa yana da haƙƙi a arewa. Idan ya zama matsalar ka ba matsalar al'umma ba ce, kowa yake, Allah ya rusa ka. To saboda haka ni ban da matsala, ni ba dan siyasa ba ne. Ko na yi magana kan wani dan siyasan ka, kila na soke shi ka ji haushi, wannan kai ta dama. Ka je kai ta jin haushi har zuwa yawmul kiyama, kuma ka ji kowannen abin zai magance ma damuwanka. Muna magana ne kan matsalar ƙasa, kuma ko akan waye za mu iya yin ta. Haka ni ba wani ɗan siyasa nake adawa, ni ban da wani ɗan siyasa da nake adawa da shi a Najeriya, babu shi. Saboda ba su ba ne a gabana. Abin da ya shafi shine me za mu faɗa domin al'umma ƙasa ta samu sauƙi. Muna da ƴan uwa a karkaran nan, muna da ƴan uwa a yamma, wato ainihin arewan nan. Muna da abubuwa abubuwa kala-kala ga su nan. Kullun cikin wahala, kullun mu ne a baya. To yanzu fa ka duba fa, duk matsalar tsaron nan da muke fama, magana zaɓe yake. Waye zai zama gwamna a jihansa? Waye zai mai, waye zai ƙara komawa kujeransa? Waye za a duka wannan ita ce matsalar mu. To saboda haka ni na san akwai masu hankali da yawa da suke fahimtar jawabi na. Akwai wanda bai ma san kanshi ba bari ya san matsalar al'umma, kansa ma bai sani ba. Dan wanda aka kama shi uzuri, kansa ma bai sani ba, kansa ma bai sani ba bari ya san matsalar al'ummarsa. Haka duk wanda ya zo ya maganganu na rashin mutunci comment section, ka ku ƙyale shi. Ka san in kana dealing da mutanen arewa sai ka yi haƙuri, saboda mu 'yan arewa ne, mun san halin mu. Akwai halayya, akwai masu halayyar dabbobi, sai ka yi haƙuri da su kamar yadda kake haƙuri da dabbar da bata san me take yi ba. Wannan ita ce kawai. To saboda haka wa'innan matsalolin ya kamata ina jan hankalinmu dan Allah jama'a, ko Allah da kansa yake cewa allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana, wa'inda suke sauraron zance suke bin mafi kyawun zancen. Allah sai ce ula'ika allazina hadahumullah, wa'innan su ne wa'inda Allah ya shiryar da su. Kyawun zance, zancen ma an ce ka ji amma ka bi mafi kyawu, ko mai kyau ne ka duba mafi kyawu cikin masu kyau ka bi ta. I'm so surprised wallahi. Wai a ce matsalar da na tattauna jiya akan matsalar tsaro wai duk bai da mutane ba sai batun magana. A'a, malam yayi magana yayi kuskure, a'a malam bai da tabbaci, a'a ba gaisawa yake da shi ba. Wannan shine ya dame mu. To da gaisawan da rashin gaisa me ya dame mu? Wannan na kawo shi ne as example domin ya leading namu zuwa ga matsalar mu ta yadda za mu warware matsalar mu. Amma da yake ba wasu ba su da fahimta, wasu ba su da fahimta. Shi yasa wasu malaman a ƙasar nan za ka ga ba sa magana, saboda sun riga sun gama fahimta su waye yan arewa. Za ka yi yaƙi ne amma ƙarshe ka mutu a kansu, addu'an kirki ma ba za su yi maka ba, fatan ma shari yake maka. Kai da kace a gyara, kai da kace a gyara. To a taƙaice dai wannan shine dan tambihi da zan yi. Wallahi mu ji tsoron Allah mutanen arewa, mu ji tsoron Allah. Shi yasa kuka gani wallahi ban cika matsala magana kan matsala ƙasar nan ba, saboda ba zan kashe kaina da hawan jini ba, ba zan sa kaina a damuwa ba. Ina magana ne a lokacin da na ga ya dace in magana, amma wai in ɗauki abin as topic of the week kullum in dinga magana akai ya, wallahi ba zan yi ba, saboda na san A cikin kashi 100 na matsalolinmu na 'yan arewa, kashi 99 mu ne problem ɗin arewa. Kashi 1 ne zaka ce maƙiyanmu sun samu ƙofa, kuma da hannunmu ne a ciki. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da nake magana a kai. Kar Allah ta'ala ya jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Kaman ga wani a kwamin yana cewa kar kai girman kai, kai kayi kuskure ka janye. To ai zaka ba mu proof ne ko? Wannan ba wata matsala bace ba, mu ba ma girman kai. Idan ka gaya mana gaskiya, kana iya ba da proof cewa kana wajen aka yi wannan gaisuwa, kuma ga evidence, shikenan, ba matsala, sai mu janye. Wannan ba wata matsala bace tunda ita ce ta dame ka, ba matsalar tsaro bace. Kana iya ba mu proof, sai mu maka bidiyo, sai ka ji daɗi. Kaga mun janye, shikenan, matsalar ka ta warware, matsalar tsaro ta dawo daidai tunda an janye maganan, ba wai gaisawa yake ba. Matsalar wutar lantarki ta gyaru shi ma in na janye, matsalar hanyar titi ta gyaru, duka wannan kaga shikenan, kai matsalar ka ta biya kenan. Ka ba mu proof kai, ba matsala. To ga mutane nan dai mafi yawancin fatan alkhairi ake, muna godiya masu fatan alkhairi. Shi ma wani ya ce malam kawai kayi kuskure akan bidiyon da kai na Barau, ka nemi yafiyarsa. To yafiya mai laifin mai na masa? Na zage shi ne? Shi ma kaga yanzu wannan magana yake, shi ma ba maganar tsaro ta dame shi ba. To irin dabbobin da muke maganan kenan, dabbobin da muke magana akan su kenan, dabbobin kenan. Ku yi haƙuri, ina ta faɗa mawai maganganun saboda dole mu faɗa ne, ka gane? Dabbobin da muke magana akai kenan. To yanzu shi wannan da yake wannan maganan, shi ita ta dame shi, shi ma magana ta dame shi. Kaga dai magana da muke ta yi fa, irin dabbobin da muke magana akan su kenan. So wayannan kar ka damu da su, ni ba ma bako bako, ni wayannan mutanen ba baki na ba ne. To yanzu laifin me nawa Barau? Ce mishi na yi yayi sata? Ce mishi na yi yayi zagi? Kaga shi ma damuwan shi kenan. Ce mishi na yi eh na yayi kaza. Ce mishi na yi yayi kaza. To kaga shine. Allah dai ya samu dace. Allah ya samu dace. Wani ya ce mutane kake cewa dabbobi, eh mana, Allah ma ya faɗa ai. Allah ya ce, wato ya faɗi wasu sufofin mutane yake cewa kaman dabbobi suke. Allah ma ya faɗa saboda rashin ganewansu. Ubangiji ma ya faɗa saboda rashin ganewansu. To kaga wannan ba laifi ba ne da ni ma na maimaita. Rashin ganewansu Allah ya sifanta su da dabbobi. Eh? Yanzu misali da Allah ya faɗa cikin suratul Ahqaf, suratul Araf, Allah yake cewa walaqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una. Sai ya ce ulaika kal an'am. Suna da kunne amma ba sa fahimtar gaskiya da ita. Suna da zuciya ba sa iya nazarin me, ba suna da ido ba sa iya ganin gaskiya da ita. Allah ya ce me wa'innan mutanen kaman dabbobi suke. Allah ya ce balhum adallu, ma sun fi dabbobi. To kaga Allah ma da kansa yayi magana. Saka na ce ma wasu dabbobi saboda ba su gane ba. Ana maganan tsaro, ana maganan abin da ya shafi al'umma, suna maganan a'a introduction ne, a'a ba introduction ba. To kaga wannan dabba ne. Eh, kaga wani ma da ya ji haushi ya ce ai ni babu ruwana da arewa ta daɗe bata rushe ba. To kaga duk irin wanda ke damuwa da irin dabbobin nan ne. Eh, haka ne. Wai ya ce mutum kake, to yanzu da kai ba dabba ba ne? Ana maganan abin da ya shafi security, kana maganan introduction. Eh, eh, na so in ba da namba mutane su ɗan kira saboda su ba da shawarwari. Bari mu gani in zai yiwu sai in ba da namba. Eh, a yi haƙuri da jawaban nawa. Idan zai yiwu sai ku dan duk wanda yake ganin ina so da Allah, duk wanda yake ganin kuskure ne aka yi ko kuma a'a yana wajen aka yi wannan abin, sai mana jawabi. Sai mu janye kamar yadda kake so a janyen, sai ya warware matsalolinka gaba ɗaya. Kaga daga ranar sai ka zama ɗan aljanna. Sorry, bari duba mu gani. Za mu saka, bari saka wala na fahimta, na ga mutane suna cewa kai haƙuri. Na fahimta, ai hakurin ne yasa, dalilin ne yasa kaga nake wannan bidiyon, saboda Ka ƙara gane wasu irin mutane ne kake mu'amala da su a arewa, wasu irin mutane ne suka san ya kamata. Wallahi duk abin da ka ga shugabanninmu na yi na rashin daidai, sakama sanatoci ne, gwamnoni ne, na rantse da Allah ba su samu daman yi ba sai da gudunmawar mu. I'm telling you. Na rantse da Allah sai da gudunmawar mu. Akwai abin da Bahaushe yake cewa wai sai bango ya tsage kaɗangare ke samun wajen shiga ko? Akwai wanda wallahi na gani ma a comment section. Sunan nashi ma wai Yusuf Sunna. Ni da na ɗiga profile nashi ina kallon shi kamar mai hankali. To amma mutanen da suka mai reply ya yi deserving wannan reply din, sai na ga bai dace in ce mai komai ba. Shi ma da ya tashi, shi abin da ya ce ma, wai kai malam komai ne zai kai magana a kai? Kaga yanzu magana da na yi kan tsaro, shi yanzu da damuwar shi komai ne sai na yi magana a kai, maganan tsaron ma. Wato yanzu shi damuwar shi kar a yi magana, kawai a bari ƙasar nan ta rushe. Mutane baran sa akan baran sa wannan ga yanan da suna numban kira. Baran sa numban kira. Duk wanda zai kira, an akwai shawarwari da zaka bamu ko kuma akwai ƙarin jawabi da zaka yi mana kan wannan bidiyon sai mu yi. Saboda na ga akwai wanda su damuwansu ne bidiyon, ba damuwansu tsaron ba. To kaga sai mu kawo musu damuwan nasu ta warwaru. Ga namban kira nan ta WhatsApp da Allah. Dan saka shi yanzu a comment. Ni yanzu kana kallo na, ai kai ka san ban yi kama da wanda ka san yana cikin damuwa ba, duka tunanin matsala ta ce yasa nake wannan magana. Ni tun da Tinubu ya hau mulki ban shiga wata matsala da za ta dame ni ba. Amma dai akalla dai mun san muna fama da matsalolin da zai zama to dole mu taimaki juna ko? Ga nan ba nan da Allah, duk wanda yake da wani ƙarin jawabi yana iya kira ya mana. Wallahi in dai kai bana ji ƙarin jawabi, so za mu iya wannan. Ta WhatsApp amma za a kira. Ta WhatsApp insha Allah ta'ala. Ga yanan na saka namba, wanda yake da ƙarin jawabi da zai mana da Allah ya kira. To wanda yake da ƙarin jawabi yi mana jawabi ko kuma wannan abu. Idan babu shi kina. Na saka namban kira ta WhatsApp. To, wannan bidiyon wani ga comment ɗin da ya shi abin ya bashi haushi saboda kasantuwar mutane suna gaba da mutane kan demokuraɗiyya. So, a taƙaice wato ku yi haƙuri. To ga wani cikin masu dai wawan bautan, shi ma ka gan shi ga mai hankali ya ce to me ya haɗa matsalar tsaro arewa da bidiyon Barau? Idan za ka yi magana akan matsalar tsaro ka yi yadda kowa yake yi mana. To ina ji lokacin da muke maganan baka nan. Eh, ka san shi kuda kan kazanta yake sauka, lokacin baka nan. Sannan abin da ya haɗa matsalar tsaro da matsalar Barau, Barau ai shugaba ne, deputy senate president. In baka san matsayinsa baka je ka bincika meye matsayin deputy senate president. Suna daga cikin manya masu faɗa a ƙasar nan. So amma kai yanzu ka ce bai da alaka da matsalar tsaro ko? Su ne masu kasawa, masu hukuntawa duk wata doka a ƙasar nan. To ina gan baka san wannan baka sani, wataƙila zai taimake ka wannan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Anas Umar Katsina.
To malam
Kiran ka daga nan babban birnin tarayya Abuja.
To malam, barka ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Da Allah wata shawara zaka ba wa al'umma don kare da wannan da mu din ma baki ɗaya game da wannan kadiyya da muke tattaunawa?
Wallahi malam, da na ga wannan bidiyon tun ma kafin kai magana akan shi. Wallahi malam, sai da na zubar da hawaye. Saboda irin abin da na gani an yi mu Barau. Ko da ba ɗan arewa bane ba, ba musulmi bane, wallahi tallahi malam. Abu ne na tashi hankali. To amma ku da kuke fitowa ku wayar da kan mutane domin mu ankara da irin zaman da muke yi da maƙotanmu.
Yan kudu. Yan kudu haka.
Yan kudu.
Amma wai wani ne zai fito ko kuma ku ne zai dinga yaƙa ko ya ce gashi kuna yin wani kuskure ko na abu makamanci haka.
Gaskiya ne.
Abun yana bani mamaki a arewacin Najeriya, wai matasan mu duk mafi yawancin wa'anda kake ganin suna wannan comment din, na bi comment din da yawa, zaka samu a'a matasa ne wanda shi yana goyon bayan Barau, kuma in ka bincika bai samun wani abu daga jikin shi Barau din ko da misƙal zaratin.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Matashi ne yayi karatu malam, wani yayi karatu, akwai wani yana da digiri, wani yana da NCE, wani yana da diploma, wani yana da secondary, bai da aikin yi, sai dai ko da yaushe yana ta rubuce-rubuce akan 'yan siyasa, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce wannan, ya ce wannan, ya ce wannan, ba abin da hakan yake ƙarar da shi. Kuma ko da yaushe duk wanda ya ga ya saba mana 'yan siyasa, shi abokin gaban shi ne. Ni yanzu a bayanin da na kayi, duk mutum mai hankali in dai ba kamar ai a dabba malam, a dabba ma kamar da kake kira dabbobi, wallahi malam dabbobin ma mahaukata, ai a dabba akwai mahaukaciya wadda fama ake da ita cikin dabbobin ma.
Allah haka ne, haka ne.
To wallahi malam wannan a dabbobin ma mahaukata ne, saboda kai da kai bayani na fahimta, bayani na natsuwa na wannan, wai amma wani wai ni in baccin jahilci da dabbanci, wai ta za a yi wani zo ce ka ba da haƙuri?
Gaskiya ne.
Ai ana ba da haƙuri ne an yi laifi.
To ni ma na rasa laifin me na yi. Na rasa laifin me na yi.
To wanda bai yi laifi ba hakurin me zai bayar?
To wataƙila in na ba da hakurin zai warware matsalan arewa, to kaga shi yasa na ba da dama mutane su kira. In na ba da hakurin ne shine nace duk wanda yake so a ba da haƙuri kawai to sai ya ce shi yana wajen aka yi wannan ba.
Ai wanda bai haƙuri ba hakurin me zai, wanda bai laifi ba hakurin me zai bayar? Kuma misali mu yanzu shi Barau a hawan shi wannan shugaban majalisar dattawan nan shekara 2 yanzu ake magana, tsakani da Allah malam abubuwa kusakurai nawa yayi, so nawa suka fito suka ce zo ba mutane haƙuri?
To kaga wannan wata
So nawa suka fito su suka ce zo ba mutane haƙuri?
Haƙuri gaskiya ne.
Oh, sai wasu ne za su ba da haƙuri, su shafaffu da mai ba za su ba da haƙuri ba.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Wannan mutanen laifin da suke yi ma mutane, inda malam inda har wai ta abubuwan da suke mutane malam kai ka damu da abin da aka yi mai haka ji abun bai
To yawwa kaga ai damuwa da matsalan ne, kuma shi kanshi misali idan shi kanshi ai ya fi su ilimi, inda misali zai ga saƙon zai san cewa a'a wannan fa ba wai cin fuska na yake ba, muna yana gaya mana gaskiya ne, musan me muke yi. Yanzu misali yanzu ba muna da vice president ba?
Eh haka.
Mai girma Kashin Shetima.
Wannan haka yake.
To amma ka kalla fawan da mu muke in mun samu mulki muke bawa vice president, ana bashi?
Ina babu wallahi malam.
Bai da wani ba wani fawa da suke bashi wanda ya kamata ko haƙƙin shi yadda ya kamata, saboda su ƴan kudu sun gaji wannan in sun samu mulki. Ka duba lokacin Obasanjo, buga in buga aka ringa yi da shi tsakanin shi da Atiku.
Wannan haka yake.
Amma mu in mun samu mulki za ka ga cewa muna ƙoƙarin mu ga mun kiyaye alfarmarsu, amma su ba sa kiyaye namu.
To ai abin da ya sanya dama mu za mu kiyaye musu wannan alfarma, ai mu musulunci ya nuna mana yanda za mu zauna da su, kuma misali ya ce mu ba su kowane haƙƙi.
Kwarai.
To amma su kuma misali kaga maybe addinin su ba su samu ba su da wannan abin ne, shi sanya suke ganin kawai mu idan suka hau ba za su ba mu wani damu ba, amma mu irin abin da muke musu ai ba su iya mana wulakanci da mutanen da suke mana, mu ba za mu yi musu ba, saboda mu musulunci ya dora mu akan wasu abubuwa da ko da kirista ne za mu mu'amalance shi da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi malam mun gode sosai.
Gaskiya tsakanin da Allah arewacin Najeriya jahilci ya yi yawa.
Ya ji jahilci ya yawa.
Akwai jahilci, akwai son zuciya.
Wallahi akwai son zuciya.
Akwai jahilci, akwai son zuciya sosai. To da haka malam mu gaskiya tsakanin da Allah wallahi malam ina daga cikin wanda ni in dai zan ga magana ka wallahi ba na tsallake ta, saboda mi su shi wani ya ɗauka kawai ai ka ɗauki Qur'ani kai tafsiri ko ka ɗauko littafi ka sanya kawai shine wannan. Yanzu mariganyi Albani a Zaria, Allah ya masa rahama, akwai baki ɗaya ma ya da ma ya koma kawai ya ma daina karanta wasu littattafai, kawai yana lecture ne akan abin da ya shafi rayuwa da abin da ya shafi zamantakewa da abin da ya shafi rayuwar duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi malam ai sai dai do'ai.
Mu gani suke a kawai ka ɗauko to a mutanen da jahilan da muke da su ma wani ma aya ce zaka karanta ko hadisi kawai ne zo ce shi bai yadda ba.
A to gashi nan muna fama da su, na gaya maka fa matsalar mu, na gaya maka na arewa kaso 99 mu muka jawo kanmu, ba Allah ne ya jarabce mu ba. Mu muka jawo kanmu.
Wallahi tallahi malam wannan magana haka take, saboda ai ka gane abin da ke faruwa shine yanzu idan ka kalla arewacin Najeriya, shin wannan shugabannin namu in dai har suna da matsaloli wanda suka haddasa ma yankin kashi 50, kai dai ko dai a 50-50, ko kuma mu ɗauki 70 ma mu na ƙasan su su ɗauki 30. Saboda mi? Ai malam, ni ne zan ɗauke ka in kai ka ga kujera, kuma ka zo ba kai daidai ba, kuma sannan in zo ina yaban ka, ko kuma in zo ina kare ka, ko ka dawo ka sake zaɓar ka. To ani na tura ka daidai irin kuskuren da kake ka ci gaba.
Malam, barka ji, kowane irin shugaba za a samu, ko barin faɗa wani abu, ba yana da alaka da zaɓen mu ba ne. Zaɓe ko mu canza shugaba ko kar mu canza, dole sai mun canza halin mu.
Dole ne.
Ka gane? Kowane irin shugaba za a samu, idan ya zama halin mu irin wannan halin ne, to duk gidan jiya za a koma. Amma wallahi I'm telling you, duk kaurin kan shugaba, idan wallahi mutane suka mai da hankali wajen nuna sanin yancin su, na rantsi da Allah, ba fa demokradiya ake a ƙasar ba, to na rantsi da Allah ba yadda za a yi ya dinga abin da ya ga dama.
Gaskiya ne.
To saboda haka Allah
Kuma mutanen mu, malam, suna da wani abin nan matsala guda ɗaya. Yanzu kaga kawai da cikin kwana biyun nan na gani rumo yana tashi wai akwai alamun sojoji za su yi juyin mulki a Cote d'Ivoire. So sai na ga wani yana magana, to ai shi ma tun dubu kafin lokacin nan insha Allah sojoji sun juye sun yi.
Duk ba ita bace mafita. Duk ba ita bace mafita, saboda ba mu san alheri.
Nike ce mai wannan ba ita bace mafita, saboda idan mulkin demokradiyya ma ya fi sauƙi bisa ga idan aka samu azzalumin soja. A'a, in soja.
Yawwa, na gode maka. Abinda wasu ba su gane ba kenan, mulkin demokuraɗiyya ya fi sauƙi ya fiye da idan aka ce an samu azzalumin soja. To wasu
Yawwa, abin da na gaya mai kenan. Sannan kuma nake ce mashi abin da wannan mafitan mu fa ba ga soja take ba. A'a, mafitan mu guda biyu ce. Na farko mu mu gyaru, sannan kuma mu koma ga Allah. Saboda Allah ya ga dama kawo mana sauƙi, ko ba wai a soja ba, sai kawo mana ita ko ina, ko a demokradiyyar ne ko a soja. Amma magana wai ku ce wai dan kun ga wasu sojoji sun ɗauki mulki a wasu ƙasashe suna abin da ya kamata, Ku ce wai kuma idan soja ɗauka za a samu sauƙi, ta wannan ba mafita
ba su sani ba. ba su sani ba. Ai ko zaɓe da yanzu ake shirin yi, ba 2027 za a yi zaɓe ba. To yanzu ba mutane suna shirin su ga an canza gwamnati, ko duk fa canza gwamnatin ba ita bace. Kowa zai zo ya zo ya shugabanci, sai mutane sun zo sun san me suke yi, sun san haƙƙin su, kuma sun san hanyar da za su bi haƙƙin su, su zama masu juriya kan bin haƙƙin su. In duniya ta ga wannan abin, dole za a yi adalci.
Shi gaskiya ne wannan, malam.
Allah dai ya sa mu dace. Naga mutane na kira, barin ba su dama su masu ce wani abu.
Malam, muna muku fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ƙwarin.
Amin malam, amin malam, mun gode. Da Allah mutane ku yi haƙuri masu kira, wallahi mun dan duk wanda ya kira za mu dan bashi minti 2 zuwa 3 haka. Kar ya wuce sai mu wannan insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam, ya ƙoƙari?
Ashek, barka da safiya.
Yawa, barka dai. Wani shawara zaka ba mu kan wannan kadiya, mu yan arewa mu da mu san inda kanmu ke mana ciwo kan wannan kadiya?
To a hakikanin gaskiya ya shek, ni babu shawaran da zan ba ku, sai dai in ce wannan fa hanya da kuka ɗauko ta da'awa da kira zuwa ga daidai da barin abin da yake ba daidai ba, wannan hanya already kun riga kun san yadda take.
Gaskiya ne.
Kuma wannan aiki da kuke yi babu wanda zai biya ku sai Allah.
Gaskiya ne.
Kuma kun riga kun san dama ita wannan tafiya akwai masu yabo, akwai masu suka.
Dole ne dama abi ya kowa ya ka.
Na'am, halin da muke ciki yanzu a arewa, mutane sun koma cewa duk yanda kake rayuwa da mutum, to ma damar wani ya zo zai gaya mashi gaskiya. Ko da shi wanda ake faɗa wa gaskiyan nan cewa shi ya san gaskiya ake gaya masa. Irin waɗannan karnukan mutanen jahilai suke ziga shugabanni da sauran mutane cewa wane fa ba gaskiya ya gaya ma ba, cin mutuncin kai, zagin kai. Kuma wannan matsala ta fi faruwa a nan arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Musamman 'yan siyasa. Dukkanin 'yan siyasa sun tanaji wasu jahilan mutane da suke ba su 'yan kuɗaɗe a wata don su sa data ko a sati ko a abu. Ba wani aiki da suke illa su kullum kariya suke ba waɗannan 'yan siyasa.
Kai, gaskiya ne.
A duk lokacin da aka fito aka ce ɗan siyasa wane ya yi kuskure, su waɗannan karnukan su za su fito su hana wannan ɗan siyasan ya kalli wannan kuskuren da ya yi domin ya gyara. Ya shiga wannan magana da kai, ai bidiyo ne ka sa, ba audio ba ne, ba labari ka zo ka bayar ba.
Haka.
Mutum mai hankali abin da ya faru.
ya gani, Ya ga abin da ya faru. Ya ga abin da ya faru, haka ne.
Kuma jawo hankali aka yi domin su 'yan siyasan arewa su gane cewa Nasu fa su ne nasu.
Shine abin da aka yi. To ai mutane fa su wannan bai dame su ba. Su abin nan bai dame su ba. Su damuwarsu
ko da
an yi kuskure.
Na'am, ya shek. Na'am, ko da ba su rungumi talakawan da suke zaɓen su ba. Ya kamata su rungumi 'yan arewa 'yan uwansu da suke a wannan matsayin domin su ciyar da yankin su gaba. Kamar yadda su suke gani su waɗancan 'yan arewan 'yan kudu, ko da suna da bambancin siyasa, a duk lokacin da suka haɗu za su nuna ba su da wani bambancin siyasa.
Wallahi babu.
Ɗaya suka fito, al'umma ɗaya ne su, kawai su manufar siya za a yankin su ya ci gaba. Amma mu a arewa yanzu kullum so ake a ga a Kano misali, a Kano so ake a ga Kwankwaso yayi ba daidai ba, a ce yayi ba daidai ba.
Ko Ganduje
so ake a ga Ganduje yayi ba daidai ba, a ce yayi ba daidai ba. Yanzu a haka kuma su Allah ya gyara mu.
Amin ya hayya
Allah ya gyara mu ya shi. Allah ya saka da alheri.
Malam mun gode,
Allah ya ƙara ba ku haƙuri da juriyar wannan da'awa da kuke.
Amin ya hayya kai. Barakallahu fikum, mun gode.
Assalamu alaikum.
Assalam. To ga wani Abdul waye waye ko wani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam.
Barka dai.
Kaɗan matsa da wayan nan kusa da kai. Yana shigowa.
Alhamdulillah. Yawa, tambaya na kamunan ina da minti da ina da magana malam.
To bismillah malam.
Yawa, magana da nake da so in yi magana shine zan ba wai topic da ake magana ba, minti da zan yi magana amfani da wannan dama ne in isar da wannan saƙon.
Okay, to bismillah.
A nan Maiduguri a inda muke zama kullum ina kawo update akan zaluncin da Yahudawa suke yi da dai siyasan duniya da sauransu 'yan Palestine. To akwai wani wanda kullum yana ce min to mu ina ruwan mu, mu ma Boko Haram gashi gashi, mu ina ruwan mu, ko ma mai a musu haka yake cewa. To ni da yadda na fahimta, a annabawan Allah da yawa sun je sun yi gwagwarmaya sun zauna a can da sauransu. Kuma yana daga cikin gurare masu sarki Makka, Madina, sai kuma can Palestine wurin masallacin Kudus a Kana. To ina ga akwai wayanda suke da mentality irin nasu hakan nan, su ba san cewa akwai tarihi addini da sauransu a can din ba. Shi yasa nake in za a samu a cikin wa'azi a ɗin karanta musu tarihin can wayanda suka je suka yi gwagwarmaya, annabawan Allah da sauransu da salihan bayi da sauransu wayanda suka yi je suka zauna can. Kaga yanzu misali wani ma ya ce a yawancin su 'yan China ne, abin Shi'a ne, a yawancin su 'yan abin ne, mu ina ruwan mu ma da namu. Ba mu sani ba, mu namu su ma sun gani suna taya mu da addu'a, ba mu da ƙarfin da za mu taimaka musu da wani abu, amma dole in mun ga wahalan da suke ciki mu ji takaici, mu yi masu addu'a haka na. Amma kullum ina kawo wannan update din, shi kuma wancan gayan yana takura mu. Ni kuma yadda nake haka a wannan shekaru nawa ina ƙoƙari ina binciken menene ya bana Jerusalem wa abinan Krista, menene Green Wall da Yahuda suke A ibada.
Na gane. Na gane inda magana ka ya dosa. To shi matsala irin wannan kamar ai shine kullum abin da muke faɗa. Shi Annabi ya ce al-muslimu akhul muslim, ko ba haka ba? Aya kuma ta ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Mu'minai ƴan uwan juna ne. Hadisi ya sake cewa duk inda mumuni yake, Annabi ya ce idan matsala ta same shi, kamar matsala ce ta samu wani ɓangare a jikin mutum, da wannan ɓangaren a ce idan ka na ciwo, sai a ji bakinka na raki. Ai ba bakinka ke ciwo ba, amma kuma ido ne ke ciwo. To Annabi ya ce to haka mumuni yake, idan ɗan uwansa ya samu matsala, ji yake kamar wata gaba ce a jikinta ta samu matsala. Saka magana akan yankin Gabas ta Tsakiya, matsalan ma jahiltan tarihi ne. Yanzu ko Najeriya ma ba mu san tarihin kasan ba, bare wace ta ƙasa ba ma. Yanzu wani ma ya san ta gwagwarmayar da aka yi Najeriya ta kafi, wala bai sani ba. Shi yasa galibi kaga ba mu da manufa, saboda ba mu taso da tarbiyyan gaya mana me. Yanzu za ka ga wala a wasu ƙasashe ko baka je makaranta ba, amma iyayenka za su ringa ɗora ka suna gaya maka cewa ga abin da ke tafiya a ƙasa, kuma ga abin da gudunmawar da ake so ka bayar.
Tabbas haka ne.
Amma mafi yawancinmu ba mu san gwagwarmayar da aka yi ma addini ya kafa a Najeriya ba. Ba mu san gwagwarmayar da su Sardauna suka yi ba. Ba mu san me ya faru ba. Galibi wayannan tarihan mun jahilce su. To ta yaya za ka yi tunanin mutum cewa zai zo ya san wani irin mataki ko wani irin ƙoƙari zai bi shi ya ba da gudunmawar da zai yi? Haka in za a gyara a Najeriya ma, farko ma amma san mu san tarihin ƙasar mu. Hakikanin me ya faru mafi yawancin mu ba mu sani ba. Mun dai tashi dai mun ji ƙasa ana demokuraɗiyya. Mun riƙe wasu maƙiyan mu a matsayin masoya. Ai dole a samu matsala.
To saboda haka abin da yake faruwa a duk ƙasashen musulmi, dole musulmi a duk inda yake nuna damuwarsa ya kuma ba da duk gudunmawar da zai bayar. Bai nuna dan muna cikin musiba ba za mu sa wasu da suke cikin musiba cikin addu'a ba. Duka za mu ma junan mu addu'o'i. Wannan shine karin da jawabin da zan yi. Allah ta'ala ya datar da mu ya mana sabati. Saboda kasantuwar lokaci yana ta ƙoƙarin kurewa, insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙarin bawa mutane, insha Allah. So mutane masu kira a yi haƙuri, ina ƙoƙarin dakatarwa saboda kasantuwar lokaci yana ƙoƙarin kurewa, kuma yau Juma'a muna ƙoƙarin fita. Ga wani yana kira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Barka dai malam.
Barka dai, a ƙoƙari.
Masha Allah.
Menene ke tafe da kai?
Yau ni ma sara akan maganan na ba da haƙuri.
Eh.
A gaskiya malam, ba maganan ba da haƙuri a nan. Laifi na wasu kama 'yan Najeriya su ba su ba da haƙuri ba.
To ai ka san shi talaka Shi talaka ai bai san yancin kansa ba.
Ka ba da haƙuri.
Yanzu mai yiwuwa yanzu ka gaya min dan siyasa ƙwaya ɗaya a Najeriya da ya sauke haƙƙinsa cikin 100 ya sauke ko da 50 ne.
Wala babu, babu.
Babu shi.
Iya maganan tsaro babu shi, babu maganan man tsaro.
To Allah dai ya sa mu dace.
To na gode.
Muna godiya malam, barakallahu fikum.
Maganan ba da wallahi.
To insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ayyakum Allah Sheikh, barka da asuba.
Hayyaka Allah, barka dai.
Masha Allah. Sunana Kwamare da Salafi daga Sokoton Shehu. A Sheikh, dama alhamdulillah. Muna jin daɗi sosai ta irin yacce kuke bayani akan abubuwa da suka tuzo. Allah ya saka muku da mafifici alkhairi.
Amin ya hayya qayyum, amin ya hayya qayyum.
Na'am, a sha'anin da ya shafi issue na Baromaliya. To tsakanin da Allah yana da kyau da kuke ƙoƙarin wayar da kan mutane fadar abin da ya dace ma al'ummar mu. Wato wata al'umma muke da shi wadda ba ka ce ba, amma in ka auna ka dubi wasu abubuwan, wala da muke rayuwa ko dabbobi wanda suka san kansu bai dace a ce suna rayuwa a hakan ba. Saboda da izza da aka sani da girma da ɗaukakar da Allah suka ba ma musulmi da musulunci, gaba ɗaya wannan jagororin namu ko kaɗan ba sa da shi. Ƙarshe sun rasa na addinin, ga kuma na demokuraɗiyyar ma ba sa da shi.
Gaskiya ne.
So dama duk lokacin da ka fara tunanin cewa akwai wani abu da ya saba mana na Allah ko manzon Allah, ka fara tunanin cewa kana da wata hikima ko iyawarka da za ta iya ka fara ganin na addini is outdated, to ka riga ka buɗe ƙofar matsala ta kowane ango za ka same shi.
Gaskiya ne.
Wallahi shugabanninmu da kamar ya ci shugabannin arewa ya ce na gudu suke ta inda suke suna zama kamar wakilai na addininsu da al'ummarsu, da al'umman ma haka suke. Wallahi tallahi babu wani arni ko kafiri ko na ƙasar Rum ne ko na cikin asalin kingdom na palace na pop wannan da aka yi. Wallahi da ya isa ya kalli shugaban musulmi musamman arewa ya mai kallon reni ko kallon cin mutunci. Ƙarshe dole duk inda ya kai shi zaka ga Allah yana ɗaukaka musulmi duk inda yake.
To kuma maganganun da muka yi game da cewa su 'yan kudu sun rena mu ko kuma ba sa ɗaukan mu da mahimmanci, ƙarya ne?
Na'am.
Ai kaga ba ƙarya ba ne. Maganganun da na yi yanzu wani damuwan shi ai an yi kuskure baka karɓan gyara. To yanzu ba mun ba da dama a kira a yi gyaran ba, to sun kira. Yanzu kai zaka zo ka ce wani ya ba, to ni yanzu yaron mutum da zai zo ya ce min wai in ba da haƙuri.
To Sheikh, ka ji wani magana.
Ko Baraushi yanzu ya ce in ba da haƙuri, laifin me ake mashi da za a ba da haƙuri? Saboda an masa laifi ko? Saboda mutum bai san yancin shi ba a Najeriya.
To aka maka labara ka ji. Ita kanta structure na malamai. Muna neman su kansu malaman mu samu masu wannan izzat da haibat wanda suke da wannan hamasar da suka san kimar su da kima addini, saboda yanzu addini ya tsaya iya ga malamai. So muna neman musamman yanzu ire-iren kunan malamai su tashi su Da ruwan sha idan za su dogara da abin tsoron Ubangiji, su nema ma kansu hanyoyin da za su zama self reliant da kansu domin samun wannan girman da ɗauka a musulunci. Yadda su 'yan siyasa suke bi suna cin mutuncin junansu, kuma kuna da haƙƙi a matsayin ku na 'yan ƙasa, dokar ƙasa ta ba ku dama, kuma ta ɗaya gehe kuna zama wakilai na addini, za ku yi magana a madadin musulmi. Wannan magana ta kamata da kuskure ko kaɗan. Duk wanda ka ji ya inkarin ta, wallahi kada ka koka wannan munafikin Allah na mallam. Ba wai wani magana wani koyi koyi, inda duk wanda ka ji ya ce magana da ka faɗi mallam ba haka yake ba, wallahi ka faɗa da ƙarfin cewa munafikin mutum ne, saboda abin da yana bayyana ni, wallahi tallahi babu ya ce za a yi dan arewa mana su haka. Kuma mu muka zo ka dole mutanen nan sai mun shiga cikin su muke samun wasu abubuwa sun raina.
To tsaya tsaya, akar wannan dan uwa, yanzu kaga batun maganan nan na batun magana mutane su ba da haƙuri, suke cewa a ba da haƙuri an yi kuskure ko?
Eh.
To misali da Barau din zai gane kuskuren sa yana shirin gyara, sai ya ji wasu mutane na goyon bayan kuskuren da ya misali.
Na'am.
Dan Allah zai ɗau haraman gyarawa?
A'a, ba zai ɗau
To kaga kenan matsalar arewa ba matsalar shugabanni ba ne, mafi yawanci matsalar talakawa ne. Saboda mu ke daure musu gindi kan kurakuran da suke da abubuwan da suke wanda ba daidai ba.
Sheikh, yanzu an muna cikin ishin matsalar tsaro, bari nan baka wani wannan zai tabbatar da maganar ka. Mu yanzu mun fi kowa zama cikin matsalar tsaro. A gidanmu na mahaifin mu an ɗauki mutum 12 a kashe su.
Kaji ko? Kaji ko?
So kaga dole mu mun yi experience abubuwa dama. Amma wallahi kan wanda tun da yake siyasa bai taɓa samun ₦50,000 ba lokaci ɗaya. Zaka je yana ba mu wanda suka yi sakaci da al'amarin da ake ciki kariya. So ni ina da fahimtar cewa shugabannin Najeriya duk cin kashin da suka yi mana, inda mu ba mu aminta da haka ba, wallahi ba za su Kuma wannan shine demokuraɗiyya.
Ba za su yi ba. Wallahi ba shine demokuraɗiyya.
Mu muke ƙarfafa musu. Domin suna yi ne don abin da zai bukatunmu wanda zai sa gobe mu dawo mu haukace a kansu. Idan yau aka maka yau dan siyasa ya zo shi constituency na shi ya tabbatar da al'umma za su ci, wallahi tallahi buƙata suke addini sai ya samu gata. Bari doki misali da mu nan Sokoto, duka dai musulmi muke, kuma mun fi kowa tutiya da musulunci. Yau dukkanin mu wakilan mu ce wallahi muna buƙatar shari'a musulunci muke buƙata Sokoto shehu. Duk shugaban da ya tabbatar da cewa wallahi dole yana iya rasa komai nashi.
Dole sai yayi.
Juya ba mai buƙatar wani abu da shi. Wallahi shek ba za a samu wani dogon lokaci ba kaje ya implementing na.
Allah ya saka maka da alheri. Kaga wannan gaba da kai wa magana? Ah, to a ita ce tushen matsalar mu. Yanzu arewacin Najeriya 99% namu musulmai ne.
Na'am.
A da ƙasan nan a tsarin da aka ɗauko ta shine ba za mu yadda mu zaɓi wanda ba zai yi shari'a ba.
Haka ne.
To amma yanzu sai muka canza tsarin addinin mu, sai zama ba za mu zaɓi wanda ba zai ba mu kuɗi ba. Daga mu har malaman mu haka muke yanzu.
Haka na shek.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
Daga mu har malaman mu haka muke. Ba za mu zaɓi mutum ba sai ya ba mu kuɗi, ko da kuwa yanzu ba zan baka misali biyu. Akwai mutane biyu da suka yi ta ƙoƙarin sai an ba wa addinin musulunci ‘yanci wajen ƙoƙarin magance ɓanna da kawo ci gaba. Bari baka misali da sanatoci biyu.
Na'am.
Sanata na farko shine Sanata Aliyu Musau.
Na'am.
Sanata Aliyu Musau ya kai wannan ƙorafi majalisa kan cewa daman da aka bamu na yin addinin musulunci a Najeriya yayi kaɗan. Yana buƙatan a ƙara mana wasu damarmakin. Ko ka san cewa malamin da na san yayi magana tsayin daka, ban san wanda wasu suka ba da gudunmawa ta ƙarƙashin ƙasa ba tunda ba a rasa ba. Amma wanda ya tsaya masa kan wannan shine Dr. Mansur Isa Yalwa.
Na'am.
Kuma aka yi fatali da dokan a majalisa, kuma ba wanda ya fito ya korafi game da wannan.
To Sheikh, afuwan da Allah ya
Har yanzu kar ka yi mamaki, har ya gama wannan kes din ba wanda ya taimake shi. Wannan misali na farko nake gaya mana, ba mu damu da addini ba a ƙasar nan, kuma ba mu damu da haƙƙin Allah ba, kuma ba wani ya hana mu, mu muka hana kanmu. Ɗaya kenan ko? Na biyu shine wani sanata, ina ji ko dai a Zamfara ko kuma a Katsina yake, ya kawo motion a majalisa kan cewa duk tashoshin da ke yada batsa, ya kawo motion majalisa ta toshe su.
Eh, haka.
Shi ma aka yi fatali da wannan. Kaji mutane sun fito sun yi ja daga mu malaman mu game da wannan issue din kan cewa ya kamata akalla ko na magana, har aka yi abin da aka gama ba a fito an yi tsokaci ko an koka akan haka ba.
Wannan zai nuna maka abin da ya dame mu, duniya mu ya dame mu, ba addinin ko kuma mu ba ko tarbiyyar al'umma ba.
Na'am, Sheikh, afwan. Akwai dan wani point da nake son kada mu wuce. Ina cikin kamar masu tasowa na activist, musamman masu dan ƙoƙarin yin magana suna awareness sensitization ma al'umma. Program duk inda muka yi program, abin da nake cewa Najeriya har yanzu babu lalataccen shugaba, duka shugabannin na ƙwarai ne. Saboda ina magana ne yana attracting mutane na kula attention. Dalili akar makalla, duk lalacewa dan siyasa, wakilanmu nan wallahi mu muke zaka samu cikin mu wanda za su tashi kan wani dan abin da bai ta karya karya bai zo muna yabon su. So in order hand kuma duk zaman mutum na gari ga wani in dai baya tare shi, sun saba ma ra'ayin shi da shi, to shi wannan mutumin banza ne. Kaga babu mutumin banza kuma babu wanda yake ba na kware ba. Kowa ne yana yi ne kan buƙatar shi a wannan personal wannan nashi bukatun shi. Kuma mallam, kan maganar da kai, bari dan karfafar da maganan musamman ga sakutun da malamin addini yake, kuma akwai wanda za su saurara a karan kansu. Kamar da ka faɗa, wallahi da yawan malaman wasu kawai malantar an ɗauke ta kamar yadda mu ɗan boko muka ɗauki boko.
Haka ne.
Mun yi boko ne mu samu abinci, mu sa sutura, mu Irin haka wasu suka ɗauki malanta.
Haka ne, haka ne.
Shi yasa zaka ga duk malamin da ya zo yana yaƙi da wannan tunanin, yake ƙoƙarin a dawo ma asalin malanta, asalin yadda malamai
Fada da shi za a yi. Fada da shi za a yi, kuma ba za a yi da shi ba, ba za a yi harka da shi ba.
Duk malamin da ya shahara wurin faɗar gaskiya ma kowa, zaka cimma malamai su a first class na farko. Wallahi har yanzu malam, idan malamai suka san martaban malamai, duka wannan da ake ganin kamar an ba su da suna, rantsi ma da Allah su suka buɗe ƙofa.
Su ne.
Idan sun mu'amalanci junansu malamai kamar ya ce malaman farko suka mu'amalanci junansu, wallahi babu wani ɗan iska da
Ai ga batun magana matsalar malamai, akwai matsalar da ba zan iya kawo ta social media ba.
Haka ne mallam.
Akwai matsalar da sai dai kawai Allah ya samu dace. Yanzu bari afuwa da uwa, akwai mutane akan layi da yawa, bari mu dan samu mu dan ɗauke su kar su ga an yi baza da su. Yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ya jima akan layi. Ya mutane, matsalar nan da muke tattauna is very important issue. So mutane da yawa sun kira, ban san adadi ba. Yanzu ga miss call wajen 87. Miss call yanzu wajen. Mu tsaya da nan wajen. Ku yi haƙuri, zan zo mu ci gaba da za mu zo mu ci gaba da abin da ya shafi, kaga za ku ga ya yi duhu da yawa, to ina ji zan kashe saboda cajin ya ƙare na waya. So in Allah ya da wataƙila zuwa anjima in muka samu sarari zan ƙara dawowa, sai mu sake ba da nan kira mu tattauna, dan mutane suna faɗin abin da ke ransu da abin da ke damun su. So wataƙila ta hanyar wannan tattaunawa zai ba mu dama mu samu daman fara samun hanyar gyara wajen gaya wa shugabannin matsalolinmu domin su gyara. Ku yi haƙuri masu kira, in Allah ya da na ga sakonnin ku da kira kira wajen 87, ba lokacin da za mu iya ɗagawa yanzu. Sai zuwa anjima in Allah ya da an samu lokaci to za mu ƙara tattaunawa. Muna ba da haƙuri wa kowa da kowa wanda ba a ɗaga kiransa ba ya haƙuri saboda kasantuwar uzurori don Allah. Wanda ya ga ya kira bai samu ba, to yana iya ajiye message, in Allah ya da muka duba voice ɗinka za mu iya kunna anjima don mu ji shawarwarinka insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.